Masu mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Banking and Finance 24 domin samun ƙwarin gwiwar tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan kasafi na Naira tiriliyan 17.126. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2022 na Naira tiriliyan 17.126. Shugaban ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin ƙasar ne a ranar Juma'a a zauren majalisar da ke fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, babban birnin tarayya, yayin da shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan kasafin. Shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan da na wakilai Femi Gbajabiamila sun tabbatar da wannan al'amari. Ministar kuɗi da kasafin kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa, Mrs. Zainab Ahmed Shamsuna, ita ma ta shaida rattaba hannun a kasafin kuɗin. To Allah ya sa ya yi albarka. Kar ku manta, a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Banking and Finance 24. Mun gode.